أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 21 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 10, watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a ƙarshen shafi na 45, a kuma ƙarshen ayata 269, faɗinsa maɗaukakin sarki: yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Wanda ayo bisa ƙarfi iko Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 46 a kuma doron aya ta 270: wama anfaqatum min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamuhu wama lidh-dhalimina min ansar, insha Allah. Allah rahma, muna lafiya ya jama'a. Ga dan wani abu ne ce a bayar kuma da dan kwari kwari ko to masha Allah, ayi ta addu'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصير.
Kuma
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
kuma Jazakumullahu khairan. ‘Yan uwa, idan ba manta ba, muna tattauna falala da matsayi da ƙima da fa'ida da muhimmancin ciyar da abinci ko ciyar da kuɗi ko sutura ko wani abu mai kama da haka don ɗaukaka kalmar Allah. Ciyarwa tana da falala, ciyarwa tana da daraja, ciyarwa tana da matsayi na musamman. ‘Yan uwa, a tsayukan ciyarwa, a riƙa baiwa bayan Allah haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Ta hanyar haka ne za a samu tsira tun daga nan gidan duniya har lahira. Duk mai bayarwa ba zai rasa ba, duk mai bayarwa ba zai taɓa rasawa ba, kamar yadda marowaci ba zai taɓa samu ba, ko ya samu iyakar samun sa a nan gidan duniya ne. Allah ta'ala ke ƙara faɗakar da mu falala ta ciyarwa. Allah ya ce wa ma anfaqatum min nafaqa, dukkanin abin da Za ku ciyar ko kuka ciyar na ciyarwa, au nazartum, ko kuka yi bakance, ko kuma alwashi, min nazirin, na bakance ko alwashi da kuka sha cewa idan Allah ya bani kaza zan yi kaza, idan na samu kaza zan yi kaza, idan Allah ya bani haihuwa zan yi kaza, in na samu kuɗi zan yi kaza, idan na auri wanci to zan yi kaza. Aikin alkhairi, dukkanin abin da ka yi bakance ka sha alwashin za ka yi, to bashi ne Allah na binka. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara, rabbi inni nazartu laka, kaga annazaru kenan ko, ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiu alalim. Kaga da ta samu ta cika ko bata cika ba? Ta cika. To a matsayinka na mu'mini dan uwa, idan kai bakance ka sha alwashi zaka yi kaza, to idan Allah ya biya maka buƙatar ka, to wajibinka ne kai wannan. Wama anfaqatum, dukkanin abin da kuka ciyar, min nafaqatin, na ciyarwa, komai kankantar ta komai girmanta, au nazartum, ko kuka yi bakance, min nazirin, na bakance, kuka yi alwashi, komai kankantar alwashin nan da kuka ci, Allah ta'ala ce fa inna Allah ya'lamu, haƙiƙa Allah na cike da ilimin alƙawarin da ka ɗauka, idan har baka cika ba zai tambaye ka. Wa malil zalimina min ansar. Allah ta'ala ya ce azzalimai ba su da mataimaka. ‘Yan uwa, a yawaita sadaka, ‘yan uwa, a yawaita infaki, ‘yan uwa, a ciyar fi sabilillahi, amma da dukiyar halal. Eh, da dukiyar mene? Halal. Da dukiyar me? Halal. Kai bil hasil ma ko asalin ba a ce ka nemi haram ba, abinda aka ce ka nemi halal. To kuma ta yaya za ka je ka nemi haram kuma ka ɗauki dukiyar haram ka ce za ka yi aikin Allah da ita? Hakan bai dace ba. Allah ta'ala baya karɓan abin da babu tsarki. Ka san suna cewa inna Allah ta'ala tayyibun ko la yaqbalu illa tayyiban, haka suke faɗa ko? To mu kuma muna cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ka fahimci abin? Mu da aya ne muke kafa hujjar. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu, ku ciyar, min tayyibati, daga daɗaɗan, ka kula, daɗaɗa mai daɗi, halal mai daɗi, halal tayyib, shi zaka ciyar, shi zaka sadaukar, shi zaka yi taimako da shi, shi zaka ba da tallafi da shi, shi zaka ba da gudunmuwa da shi. Amma haram kamaya maya, riƙe kayanka. Wallahi ko ka bayar Allah baya so, Allah ba zai karɓa ba. Gwamma ka maida ma mai haƙi haƙinsa. Ai ka san inda ka ciro ko? Ka san inda ka ɗauko ko? To mayar ma mai haƙi haƙinsa, shikenan, illa iyaka. ‘Yan uwa, mu nemi halal, mu sadaukar da halal, mu nemi halal, mu ci halal, mu ciyar da halal, mu ƙaurace ma haram. Kar mu ciyar da haram. Cin haram haramun ne, haka ciyar da haramun ma haramun ne. Allah ta'ala ya sa an gane. Allah ta'ala ce in tubudu sadaqat. To yaya za a bayar da sadakan? Dole dole sai an ɓoye, koko dole dole sai an bayyanar? Allah ta'ala ce to in tubudu sadaqati, idan kun bayyanar da sadaqoƙinku, fa ni'imma hiya, imana fa ni'imma hiya, haka wasu karanta fa ni'ma bi sukuni al'ain, fa ni'imma, fa na'i na'i bi fatihi nun wa kasri al'ain. Mun fahimci abin? Bi nasbin nuni wa jarri al'aini, fana'i fana'i fani'i ni'i, kaga duka an masu me? An masu kasara ko? Fa ni'ma ni' bi sukuni al'ain, duka an karanta, kuma dukan su lughati ne na al'arab, suna kuma istimali su, amma duka ma'anar su ɗaya. Idan ka kalli fa ni'ma, abu biyu ne aka haɗe, akwai ni'ima akwai kuma ma, sai aka haɗe su waje guda sai suka zama mai ni'imma, madalla da hiya, waccan sadakar da aka fitar da ita fili kowa ya ga an yi shi. Har kullum a cikin bayyanar da sadaka akwai amfanoni da yawa. Ko ba komai za ka fita zargi a bakin al'umma, a wajen al'umma. Ko ba komai ganin kana yi zai ƙarfafa gwiwar wasu su tashi su yi su masu bayar dan Allah. Ko ba komai za a yi koyi da kai.
Ka gane ai, za a yi koyi da kai. Waɗanda suke marowata ko ba don Allah ba za su fito su bayar. Yana da kyau ‘yan uwa a fitar da sadaka, a bayyanar da ita, kowa ya sani. Irin wannan ta al'ada da ake warewa shekara-shekara, sai shekara ake yin ta, to kakka ɓoye. Ka gane ai, wadda ka ware kace sai shekara-shekara za ka yi, idan Muharram ka ware cikin shi za ka riƙa yi, to kar ka ɓoye. Idan Safar ne wanda muke cikinsa yanzu, to ka fito ka ba mu, kowa ya gani, kowa ya san ka ba mu alaji, ba wai a shi ma kunshe ba. Safar kenan ko? Idan kuma watan da muke tunkara ne, watan uku, Rabiul Awwal, watan Maulidi, ka gane ai, to shi ma madalla a fito a bayar ƙararra fili kowa ya gane. Idan na huɗu ne ko na biyar ko na shida ko na bakwai ko na takwas ko na tara, watan 10, watan 11, Zulqa'ada, watan 12, Zulhijj, duk watan da ka ware cewa cikinsa ne za ka ware wani haƙƙi daga dukiyarka ka bayar fi sabilillah, to ɗan uwa kar ka yi ci ma kunshe, fitar da shi fili kowa ya gane. Amma irin 'yan sadakokin da ake yi da kullun, ka ɗan dunkula ka ba su, ba sai ka tara mutane da bulala ba. Ana ba su kashi, ana ba su naira 20-20, ana masu bulala ana raba masu 50-50, ana masu bulala ana raba masu 200-200. Hakan bai dace ba. Mun gane abin? Idan kun bayyanar da sadakokinsu, Allah ce fa ni'ma hiya, ma dalla da wannan aikin da aka yi kowa ya gani. Amma fa wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye sadakokin nan, eh, ka ji maganar fa, wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye, ba kuka ɓoye kuka je kuka jibge kuka dankare a gida ba, a'a, kuka ɓoye, bayan kun ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, wa tu'tuhal fuqaraa, kuka bayo mabukata a ƙarƙashin ƙasa, ba kowa ya san kun yi ba. Mutum dama irin lokacin da ake zauren nan na wadata da arziki, ba irin yanzu ba buka wuce. Dare yayi kafin ya rufe gidansa, kaɗan biyu ka aje mashi buhun shinkafa biyar, jarka olga guda uku, da katan ɗin taliya guda biyar, ka gane, da ɗan buhun abin nan hakan nan duka tattara ka aje. Allah sa ka gane. Da daddare kafin ya shiga gida ya kulle, he kaɗan sakai wannan kaɗan abin nan, ya zo ya ɗan rufe gidansa, tunda asusuban fari ya fito za shi masallaci. Ka san ana rufe gida ba fitila, amma in za a buɗe gida fa da fitila ake buɗe shi ko? Ka zo da fitila, mutum na ɗan haska sai ga wani ɗan tari haka gefe nan, shikenan sai ya fita ya shele yayi kuwa ko wani ya aje a zauren shi zai kwashe. Ai da ya gani sai ya kashe wuta, sai ya kashe fitila, sai ya cicciɓa ya runguma ya ciki. In ya gama jidiwa ya kai komai ya aje, ba komai. Wani ce koya makara sallah ba komai, na ce ba komai. Dan kai ya tafi bai san me zai faru ba. Ya jide ya kai ciki, ya sa uwar daka alaji ya rufe, ya zo ya tafi masallaci. Da an sallama sallah kuma ya ƙara ma Allah godiya, ya zo ya yi gum. Kai ya faɗi komai, kawai a ci gaba da abinci kawai. A ci gaba da abinci kawai, Allah ne ya kawo. To irin wannan ci ma kunshe kenan. Mutum ka sallama masa daga kai sai shi, cikin talatainin dare yana fitowa ka dunkula masa, ka lulluɓe fuskarka. Ko da ke yanzu fa gaskiyar magana yanzu ba kowa zai fito ba. Gaskiyar magana akwai matsala. To a riƙa zuwa da rana. Allah ta'ala ka iya mana da iyawarka. Kaga aikin alkhairi ma ya wuyata. Yanzu ka ɓoye ka ce za ka bayar a lulluɓen, ba kowa zai karɓa ba. Amma wallahi wani sai dai su mutu, sai dai a mutu, amma sai ya ansa. Haɗa da ni nan, wallahi sallamo mani, ka fito, ba wai kanka a lulluɓe, ka rufe jikin duka. In dai kan kara man na ji dumis, to ni kuma zan dunkulle in yi ciki da shi alaji. Illa iyaka an riga an gama. Eh mana, wa in tukhfuha, Allah ta'ala ce idan kuka ɓoye sadakokin nan naku, wa tu'tuhal fuqaraa, kuka baiwa mabukata, fa huwa khairul lakum, to hakan shine alkhairi a gare ku. Illar dai shine ka hana, ko ka fitar sarari ka bayar, ko ka ɓoye ka bayar, duka ɗaya ne a wajen Allah. Inda ke da illa, ka bayar a fili don a yaba maka. Ka gane abin? Ka bayar a fili don a yaba, ka bayar ba don Allah ba. Ko ma ka ɓoye ɗin ka bayar shi ma ba don Allah ba, wannan illa ce ta ƙarshe. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Ka fitar fili Ka fitar fili don Allah, ka ɓoye, ka ɓoye don Allah, ka bayar al'umma su shaida Allah ya maka arziki, shine arziki. Duk arzikin da bai yawaita ba, bai sha makance al'umma ba, su wannan arzikin sunansa tsiya. Ai arziki mai suna arziki shine arzikin da yayi yoyo, yayi naso, ya yaɗu, kowa ya samu ya amfani da wannan arziki, wannan shine arziki. Ina amfani arzikin da ya tare waje guda bai da wata rana. ‘Yan uwa, a faɗaɗa daga cikin arzikin da Allah ya maku, daga cikin buɗi da Allah ya buɗa maku, ku bayar, musamman ‘yan uwa mutanen karkara, ‘yan uwa mutanen karkara, ‘yan uwa mutanen karkara, noman nan da aka ka aje a tili, in an tile to lalle lalle a ware haƙin Allah a bayar. Rashin cire haƙin Allah na sallada muggan mutane akan dukiyar masu dukiya. Rashin fitar da zakka na sallada barayi akan dukiyarka. Rashin fitar da zakkar hatsi na sallada barayi akan dukiyarka, sai ka siyar ka je ka siyo sa a zo a kore. Ƴan uwa, mu bayar da haƙin Allah. Idan Allah ya tashi cira da kanshi, abin ba zai yi kyau ba. Mu bayar da ake haƙin Allah, mu cire haƙin Allah, mu bayar kafin ya cire da kanshi. Idan Allah ya tashi cira da kansa fa, to ina ga maka da yawa yake cira, wallahi zaka rasa. Ina ga ma wannan, ka bayar da haƙin Allah tun kafin Allah ya zo ya cira da kansa. Akwai ran da Allah zai karɓa. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum sayyi'at min sayyi'atikum. Sanan Allah yayi alƙawarin zai kankare maku miyagun ayyukanku. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ta'ala ka sa mu ji kyakkyawan labari. Me Allah ya ce gaba, ala rahma?
ليس عليك هديهم.
Na'am.
ولكن الله يهدي من يشاء.
Kuma
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Na'am.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Suwa za a baiwa?
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيميهم لا يسألون الناس إلحافا.
Na'am.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Yabo ga masu ciyarwa.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم.
Na'am.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce laisa alaika hudahum, shiryatar da al'umma da saita tunaninsu da kuma tabbatar da su akan tafarkin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙatar su hau, wannan ba aikin ka ba ne, aikin Allah ne. Kai kawai aikin da aka ɗora maka shine kwatance. Ka gane abin? Kwatance. Ka san kwatance daban, ganarwa kuma daban. Da yawa za ka ma mutum kwatance ya je ya wuce gidan, haka ne ko ba haka ba? Kama mutum kwatance ya je ya wuce gonar, kama mutum kwatance ya je ya wuce layin, kama mutum kwatancin shago ya zo ya wuce, sai ya tafi can, sai kuma a ƙara tambaya ce masa ai ka baro wurin can baya. Da yawa kuma za ka ma mutum kwatance ya gane, haka ne ko ba haka ba? Inda ka kwatanta masa da ya hau tiriyan tiriyan ba inda zai ci burki sai inda ka ce ya tsaya, kuma nan zai tsaya. Shin duka an kwatanta ko ba a kwatanta ba? Wancan da aka kwatanta masa ya gane bai gane ba, illar tawaye ba ta mai kwatance ba ce. Wanda aka kwatanta ma kuma ya gane, shi kuma falalar tawaye ba ta mai kwatance ba ce, duka daga Allah ne. Ka gane wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi duniya ya zama mai kwatance. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai din kana saita mutane, kana kwatanta masu hanyar da za su bi su tsira. Allah sa ka gane abin da nake nufi. Wa innaka latahdi Ila siratin mustaqim, nan kuma aka ce laysa alayka hudahum. Can wata ayar kuma ta ƙara ga maka innaka la tahdi man ahbabta. To me bambancin alhidaya din? Hidaya din ta kasu kaso biyu. Akwai abin da ake kira da hidayatu rushd, akwai kuma hidayatu tawfiq. Ma'ana akwai shiriya ta kwatance, akwai kuma shiriya ta me? Ta tabbacewa, tabbaci ko kuma dace. Ita hidayatu rushd, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya dora shi akan ta, kuma dan ita aka turo shi. Ma'ana ya kwatanta wa mutane ga abin da Allah ke buƙata su yi, ga abin da Allah bai buƙata su yi. Idan sun yi aikin da Allah ke buƙata za su tafi aljanna, idan sun kuskure aikin da Allah ke so za su tafi wuta. Wannan shine aikinsa, shine ma'anar wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To idan manzon Allah yayi wa'azi, ya wa'azantar, yayi fadakarwa, yayi tunatarwa, yayi dukkanin abin da zai yi dan al'umma su tsira, wajibi ne duk wanda ya ji saƙon manzon Allah zai shiryu? Ba duka ba ne. Wanda Allah ya so daga cikin waɗanda suka ji wa'azin nan, su Allah ke waffaƙarwa, ya tabbatar da su, ya saita su akan tafarkin da shi Allah yake buƙata. Wanda kuma Allah bai so ba sai ya talalabar da su. Mun fahimci abun kenan. Irin waccan shiriya da Allah ke yi, manzo Allah baya iya irinta. Allah sa ka gane abin da nake nufi. Ma'ana manzon Allah bai da tasirin da zai iya ganar da kai abin da Allah ke buƙata ka gane, sai idan Allah ya so ka gane. Idan Allah bai so ka gane ba, duk wa'azin manzon Allah ba za ka yarda da shi ba. Haka yau idan Allah bai so ka gane ba, duk yadda za mu kai gaba ga misali ba ka gane ba. Duk yadda za mu muka bayani dalla dalla ba za ka gane ba. Me dalili? Ba wai dan ba mu iya ba ne, a Allah ma ya san mun iya, sai dai bai so ya gane da kai ba ne. To akwai shiriya waccan, akwai kuma shiriya wannan. Ita waccan shiriyar ta tabbatar da kai kan daidai, Allah kaɗai ke yin ta. Shi kaɗai ke tabbatar da wanda yake so akan daidai. Amma a kwatanta maka kowa ma na iyawa. Ka gane abin? To shine Allah ke maka magana, laysa alayka hudahum. Waccan shiriya ta ka tabbatar da mutum akan daidai ba hannunka take ba. Walakin Allah yahdi man yasha'u. Amma shi Allah shi ke shiryatar da wanda yake so, ya saita shi kan yadda yake so, kuma yayi ta aikin alkhairi har ya cika akan hakan, ya tafi aljanna. Allah ta'ala ya ce amma dai ku sani, wa ma tunfiqu min khair, dukkanin abin da kuka ciyar na dukiya, dukiya abinci na daga cikin dukiya ƴan uwa, sitira na daga cikin dukiya. Duk abin da kuka ɗauka kuka bayar na dukiya, Allah ta'ala ya ce fali anfusikum, kun bayar ne dan amfanin kanku. Wa ma tunfiquna, mukallifi ilin, wa ma tunfiquna ya zo da siga ta me labari, amma ma'anarsa annahyu ne. Wa ma tunfiquna, ba kwa ciyarwa illa ibtigha wajhillahi, sai dan neman yardar Allahu. Shine abin da ke rubuce. Ba kwa ciyarwa sai dan neman mene? Yardar Allah. Shin kowa ne ke ciyar da dukiyarsa dan neman yardar Allah? Ba haka ba ne ko? Ba kowa ne ke ciyarwa dan neman yardar Allahu ba. To kenan meye ma'anar abin? Labari ne, amma ma'anarsa shine hani. Ma'ana wala tunfiqu illa ibtigha'a wajhillah, kar ku kuskura ku ciyar da dukiyarku sai dan neman yardar Allahu. Ka fahimci abin? Kar ka bayar sai dan neman yarda a wajen Allah, kar ka bayar dan riya, kar ka bayar dan sum'a, kar ka bayar dan kaza dan kaza dan kaza. Ka san akwai as-sum'a, akwai ar-riya. Me ya bambanta su? Akwai sum'a, akwai riya. Me riya? Riya shine ka bayar dan aga kana yi. Kaga shi wannan ganin ido kenan. Sum'a fa, shi sum'a kana yi ka bayar dan aji kayi. Su waɗanda suka jin ba kan idan su kai ba, amma ka bayar ka gayyato 'yan jarida na sama da na tsaki da na ƙasa, duk sun ɗauka, da masu ɗaukar hoto. Kaga waɗanda suka ɗauki hoto za su nuna kana bayarwa ko ba za su nuna ba? Za su nuna kana bayarwa. Su wannan riya kenan. Su kuma masu aikin rediyo fa, za a gani? Me za su yi? Za su faɗa ko? Idan sun faɗa za a yi me? Za a ji. Kuma dama ka sa a yi ne don a ji.
Wannan shi ake ce sum'a, ma'ana ka yi wani aiki don wani ya ji, ka yi aiki don wani ya gani, duka haramun ne. Allah ta'ala baya buƙatar wannan. Kar ku ciyar da dukiyarku don riya, kar ku ciyar da dukiyarku don sum'a, kar ku ciyar da dukiyarku don ku bayar ku goranta ma wanda kuka ba. Kar ka ɗauki dukiyarka ka ba wani don ka kama shi da laifi zuwa gaba. Allah ta'ala baya buƙatar haka. Wa ma tunfiqu min khairin, dukkanin abin da kuka ciyar na alkhairi, ko menene, ko mai kankantarsa, ko mai girmansa, yuwaffa ilaikum, lalle za a cika maku ladar abin da kuka yi, wa antum la tuzlamun. Allah ce ku din fa ba za a zalunce ku ba, lalle lalle abin da ka bayar shi za a maka. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zaluntar bayinsa daidai da ƙwayar zarra. Idan abin da bayi suka ciyar ya kasance daidai ƙwayar zarra kuma kyakkyawa ne, wa in taku hasanatan ko hasanatun duka an karanta, an karanta da hasanatun su arama, na ga arama ya dago ya kalle ni, bani da hasanatan in shi ma an karanta arama. Arama ya yunkuro so yake gyara. Akwai ungo ko wa in taku hasanatun haka aka karanta, wa in taku hasanatan haka ruwaya Hafsu aka karanta. Idan abin da aka ciyar din ya kasance kyakkyawa, yudha'ifha, to Allah zai ninninka ninkin da bai da adadi na abin da aka ciyar, wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah yayi alƙawarin zai ba da lada wacce take babba ta ɓangaren sa. Allah ta'ala ka girmama ladar mu. Dan uwa kai dan Allah. To in an tashi bayarwa, suwa suka fi cancanta a baiwa dukiyar? Sai Allah ce ga yanin zai yi bayani. Lil fuqara'i, idan kun tashi ciyarwa, ku ciyar da fakiran nan, mabukatan nan, waɗanda ƙarara an gaya maka matsayinsu. Lil fuqara'i, alfaqir da almiskin idan sun haɗu, alfaqiru ake fara gabatarwa sannan almiskinu. Sai an fara gabatar da wane? Alfaqiru, sannan a gabatar da almiskin, domin Allah ma sai da ya gabatar da alfaqir sannan ya kawo almiskin. Da ya tashi ba da sadaka ya ce maka innama sadaqatu, ya ce lil fuqara'i wal masakin. Ashe fakirai sun fi miskine buƙata, saboda haka su ya kamata a fara gabatarwa. Don me? A ƙur'anance Allah ya ga maka miskini yana da ɗan abun hannun shi dai bai wadatarwa sosai. Shi ko fakiri shine fankan fayo wanda bai da komai. Shi ma ƙur'ani ya ga maka amma safinatu fakanat limasakin. Kaga jirgin ruwan nan da aka rage mana hanya ta miskine ce, miskine da jirgin ruwa, miskinai da mene? Jirgin ruwa, miskinai da jirgin ruwa. To kai kaga in dai kai miskini ne, to ka koma gefe, akwai fakire yanzu, sai an gama da su sannan a shiga layin miskinai. Shi ko fakiri fa wane ne fakiri? Shi ma Allah ya gwada mana karara. Lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tunkari birnin Madian, ya shayar da ƴan matan nan, ga yunwa, lomar da zai kai bakin shi ba shida. Fasaqalahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Annabi Musa bayan ya shaye masu da dabbobi, sai ya koma ƙarƙashin wata inuwa ya zaune ya ta hamma. Da ya hamma ya hamma ya ruwa bakin ci, Allah ka san karatun kurma. Ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, duk abin da ka saukar man na alkhairi Allah ina buƙata, abin da zai kai bakin shi ba shi da. Annabin Allah Musa kalimullahi. Annabi Musa wane? Kalimu, ba kalamu ba. Kalimullahi gwani. Gwani Salmanu, ba kalamu ba, kalimu. Ka gane abin? Kalimu ake cewa. Kalimu, ka riƙe magana, zan gaya maka dalili. Kalimu. Musa kalimu ne. Ka gane kalimu ba kalamu ba. Idan ka ce kalamu, ma'anar kalamu shine magana. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kalam, me ma'anar kalam? Magana, zance. To idan kana so ka ce wanda yayi magana da Allah, sai ka ce kalimullah. Kalimullahi, wanda yayi magana da Allah, wanda yayi zance da Allah. Ba a cewa Musa kalamullahi. In ka ce Musa kalamullahi, ma'ana Musa maganar Allah. Kai kuma ba haka kake nufi ba. Kana nufin Musa wanda ya zance da Allah ko? To sai ka ce Musa kalimullah. Allah san gane. Abinda ake yi kenan. Yawa, abin da ake fada kenan.
A matsayin Annabi Musa na kalimullahi, wanda ya yi magana da Allahu kai tsaye ba tare da wasiɗa ba, ya wayi gari lomar da zai kai bakinsa ya rasa. Wallahi wannan tunatarwa ce, wannan wa'azi ne, faɗakarwa ce ga kai mai da'awa. Kai mai da'awa, kai da za ka tsayu kan hanyar Allah, ka sani komai zai iya faruwa da kai. Da kai ke da komai, ka zama baka da komai. Ka kalli falala da kima da matsayin da Allah ya wa Musa. An haifi Musa lokacin da ake kashe 'ya'ya, amma Allah ya ce ina so ka rayu, sai ya kai shi gidan daula mai kashewa shi, aka ce ya rini Musa. Ya reni Musa, Musa ya tashi cikin walwala da yalwa da annishuwa da jin daɗi da arziki da daula. Ana masa kallon ɗan Fir'auna kuma ba ɗan shi ba ne. To amma da ya hau hanyar masu da'awa, me ya faru? Da ya hau hanya ta gari, ta zai ga an yi ba daidai ba ya ce ba daidai ba ne, ya ga an yi daidai ya ce shi ne daidai. Me ya faru? Dole ya bar mahaifarsa ya yi gudun hijira. Ba don yana so ba, ya gudu ne gudun ceton rai, ya tafi Madiyan. Ga Annabi Musa ya waye gari lomar da zai kai bakinsa ba shida. Sai kai ɗan uwa, sai kai dan ba a ƙoshi ba gidanka ka yi ta hayaniya. Wai ka riƙa wai kalubalanta Allah, wai anya hanyar nan ma daidai ce, to sauka mana. Wani ya riƙe ka ne? In kana tunanin ba daidai ba ce, tafi ƙara gaba. Wallahi wallahi kana sauka wasu da yawa za su hau. Anya imanin nan wai hanya yaushe Allah zai riƙa mana haka? To ku su waye? Arama ya dariya saboda Allah fa arama. Ko din su waye da ba za a maku haka ba? Amma annabawa duk darajar masu daraja ba su daraja Annabi Muhammadu ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da kimarsa da darajarsa da yawa hanyar da'awa, sai da aka kore shi daga gida. Kafin ya je inda zai je, Allah ya ga maka kogo ya shiga. Kogo, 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 alaji kogo ya shiga ne don neman abin nan, don neman kuɗi ko me, neman tsira. Illa tansuruhu, ya ce idan ba ku taimaka manzo Allah ba, yau ba ne abin ya fara. Illa tansuruhu, idan ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, haƙiƙa Allah ya taimaka ma manzansa. Yaushe? Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da rundunar arna ta fitar da shi daga mahaifarsa, ya fita thaniyat nain, shine na cikon biyun nan, shine na biyun biyu, ma'ana su biyu ne, daga shi sai abokinsa sahibinsa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Haka aka ce, haka aka ce. Idhuma fil ghari, lokacin suna cikin kogo. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake ce ma abokinsa, yake ce ma abokinsa shine Abubakar Siddiqu. Haka aka faɗa. In ka Musa kuma ka ce a'a, ai duk duniya ba wanda ya ce ba shi ba ne. In ka ga masu faɗa da shi, to ba akan wannan li sahibihi ba ne ake faɗan, kan wani abu ne daban. Amma idh yaqulu li sahibihi, kowa ya yi cewa shi din ne. Lokacin da yake ce ma abokinsa la tahzan dan to be sad, kar ka bakin ciki, kar ka damu, kar ka damu. Kaji mai da'awa na hakika na asali, shi yana cikin damuwar, amma ba damuwarsa yake kallo ba, damuwar wanda ke tare da shi. Ina ganin cewa ni na jaza maka. Amin, ni na jaza maka. Kai ma dan uwa, idan zaka zo mai da'awa, to ka tausaya ma mabiyinka fiye da yadda kake tausayin kanka. Yake ce da shi la tahzan, kar ka yi bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu. Manzan Allah a cikin kogo, manzan Allah wanda a wannan lokacin, kai ba wannan lokacin ba, har yau ba wanda ya kai shi kima da daraja. Ba wannan lokacin ba, har yau babu wanda ya kai shi kima da daraja, ba wanda ya kai matsayinsa. Amma gashi a cikin kogo, kogo. To an wasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne ba za a ma ba, wai ka ce waya za a maka haka? To shawara na riga na baka shawara, sauka. Baka da motar kanka alaji, ina kai ina zabi. Duk wanda aka turo maka aka ce kuɗin matsa nan, matsa kawai. Wallahi in ta kama aka ce kowa ya tashi tsaye, to kai ma tashi tsaye. Da an ce ku tashi duk ku zama tsaye tsaye, ba dai motar ka bace, eh to tashi tsaye.
Ah, to ai in ka matsa cikin tsakiyar daji, dajin rugu, ka matsa ka ce za mana wulakanci, kuɗi muka biya, ce kuɗi ka biya, ina ka biya? 10,000 goma, to gata sauka, gata sauka. Sai kuma ka ce me? Sai kuma kan ci haba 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 direba yau kai kuma daga abin nan, saboda Allah haka ake sulhu ake yi fa. To ai kai baka so sulhun ba, mota in ne ba taka bace kai ta haƙuri. To kai dan uwa, wannan duniyar ba taka bace, ta Allah ce. Kai fa ba kowa ba ne face bawan Allah. Ya Allah ba zai jaraba ka ba? Ya Allah ba zai yadda ya so da kai ba? Ya Allah ba zai yadda ya ga dama da kai ba matsayinka na bawa? Allah na jaraba kana cewa ya za a maka haka. Kai ɗan uwa, mu riƙa gane Allahu ba, mu riƙa gane Allahu ba kuma irin ganewa waɗancan ba da suka ce sun gano Allah da ake taɓoye masu. Tunin tun ana taɓoye masu Allah, ana taɓoye Allah, ana ɓoye Allah, sun gano shi. Ce kai da Allah kun gano shi, eh, to ya yake? Ce ni nan ma Allah ne. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Kai idan ya ce kai ma Allah ne. Yace kai wancan ma Allah ne, kai akwai gidanka ma Allah ce, karen gidanka ma Allah ne, kai kowa ma Allah ne. Kaga ƙarshen mahaukaci kenan. Wannan kamata ya a kama shi a kai shi sakatin, a auna ƙwaƙwalwar shi a ga lafiyar salau. Idan lafiyar salau a zo a yanke mashi hukuncin da ya dace da shi, in kun bai lafiya ba shi magani. Ɗan uwa, a tashi a san waye Allah subhanahu wataala, karɓi jarabawar da Allah ta'ala ya jaraba bayi da ita. Faqir daga kalmar ce na tafafako. Annabi Musa ya ce shi faƙiri ne, ka gane ai. To lil fuqara, in an tashi ciyarwa a ciyar da mabukatan nan, allazina uhsiru fi sabilillah, waɗanda aka tsare su, aka dakatar da su, aka tabbatar da su wuri guda. Don me? Don ɗaukaka kalmar Allahu. Malamai da aka tsaida don karantar da 'ya'yan al'umma, malamai masu karantar da al'umma da 'ya'yanta, kaga irin su munan, irin su arama, ka san so ne, amma ka fara da kanka. Nan irin su munan masu karantar da al'umma da faɗakar da al'umma da waye da al'umma su gane kansu, su gane inda ya kamata su bi, da irin su arama masu karantar da mu ainihin tsabar bakin mu gane ma ya ake karatun, da irin su Malam Abdurrahmani jagora da runduna na tsaro baki ɗaya, ka gane, da sauran gasu alarma Malam Habibu, Habibun Qur'ani. Kar ku bashe ta fama da wayoyi, kuna ganin aljihun shi cike da wayoyi, kar ku ɗauka wallahi duk ina ga muku abu nan ne, ba waye 100,000 ciki. Arama ko da ita duka wayoyin daga 7,000 he 10,000, an yi gudu 30,000, da ka kama wayoyi 70,000 he da ya kira waya shi a zo a da Allah wata waya ce ga tunan ya nawa za a ansa, shi ma ya fidda nashi. To ku riƙa tallafa musu da jari, a tallafa musu fi sabilillah. Yanzu a rama gashi nan, duk in bai zo makarantar nan ba aka kwana 7 bai zo ya ja baki ba, za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba ko? To amma ka taɓa tunanin wai ina arama ke kasuwa ne? Wai arama wace irin kasuwa yake wadda har kullum ba a neman sa wajen a rasa, kai kuma hudarka ta hana ka zuwa, hidimarka ta hana ka ka zo. Shi kuma arama kullum yana nan, kullum. Ga kuma Allah ya hore mashi tsabar lafiya, Allah ya hore mashi lafiya, kullum yana nan. To ka taɓa tallafawa, kana tallafawa? Ko ka san ina yake kasuwanci yanzu? Ko ka san da shagon kansa gare shi, shago gare shi nashi, inda yake zaune yake kasuwancinsa, wata ja'iba ta zo aka yi wani juyi, yanzu shagon ya fi ƙarfinsa, wani aka ɗan raba shi. Ko ka san da wannan? Kana bincike? Sai in bai zo ya ja baki ba ka ce ya aka yi? Kuma idan ya jawo bakin ya kuce ka ce wai aran ma ya aka yi ne, alhali kai ka saki bakin. Wallahi kai ka sake shi, Allah kai ka sake shi, nike ga maka wannan. Yanzu ni kaina nan wata rana in na sha wata ƙone ba ka ce wai ya aka yi ne ba, in ba da kwanan wata ba daidai ba, ku riƙa ya aka yi. Duk riga ce fa, ka san duk rintsi duk wahala, kar ka yadda riga ta kubuce maka. Ka wanke, ka bi dare, ka wanke, ka goge, ka sanyo, kai ta hamma. Kar ka yadda ka yi hamma dan uwa. Idan ka tashi fitowa baka karya ba, samu leda fiye wata ɗaya ka siya, ka yi ƴar ƙaramar ƙofa, kar ka huda da yawa. Ka yi ƴar kaɗan, ƴar ƙararrama Alaji, kaɗan riƙa tsotsa kaɗan kaɗan.
Wallahi ba su ganewa. Duk wanda zai ganka zai ce ka ci ka koshi, har ruwa ma kake dorawa. Bai san ba duk barazana ce. Ka gane ai. Amma alaji, ka zo cikin makiya kana ta hamma, ka zo cikin makiya riga baka kirin dakun dakun, duk ta yi sifirin, ta yi squeezing. Ka zo cikin makiya kana warin baki, ka ga ana dada baki da dada hanci da an ganka. Burinsu ya cika, su maka dariya. Dan uwa, karkar wannan. In an tashi ciyarwa, lil fuqara, a ciyar da mabukata, alladhina uhsiru fi sabilillah, waɗanda aka tsare su, aka tsaida su, aka tabbatar da su dan ɗaukaka kalmar Allah. Fa in uhsirtum, kalmar nake so ka gane, alhisar daga alhisaru ne. Fa in uhsirtum, idan an tsare ku, alladhina uhsiru, waɗanda aka tsare, fi sabilillahi, dan ɗaukaka kalmar Allahu, la yastati'una darban fil ardi, ba su da dama da za su yi fatauci su bar ƙasa ko jiha ko ƙaramar hukuma ko anguwarsu su tafi wani wuri ne ma, ba su da wannan damar. Yanzu ya ce arama ya tafi Enugu, ina arama? Kwana biyu bana jin murya, a ce ina can Fatakwal. Wai ina Alkashinawi ne? Ni ina ta zuwa makaranta bana jin murya, a ce ina can Lagos Tirani. Allah tsare, Allah kiyashe mu. Ka gane ai. To wai me ya zaunar da mu nan? Dan muradu da bukatun al'umma. To in dai mun zauna ne dan muradu da bukatun al'umma, to wajibi ne al'umma su sa ido akan muradun waɗanda suka tsayi don su, in ji Allahu. Wani zai ce yau malam na ta ƙara gyara hanya. Eh, riƙe kai marowaci, ban ce ka bani ba, na san dai wallahi insha Allahu ba kai nake jira ba. Yawwa, ko ka bayar ko ma kar ka bayar, gwamma ma ka bayar dan amfanin ka ne. In ka hana, kai ne za ka ragu, wallahi mu ba za mu ragu ba. In ka riƙe kana nan, Allah zai kawo waɗanda za su bayar. Abin Allah ya ga maka fa, umman yartadi minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'imin. Idan kai kaki, Allah zai kawo wasu sai su yi. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah zai zo da wasu mutanen da su suna son Allah, Allah na son su. Dan uwa, gwamma kai shine zaman ka lafiya, gwamma ka bayar, Allah ne ya ce ka bayar. Su waɗannan da aka ce ku ba, la yastati'una darban fil ard, ba su dama da za su tafi fatauci. Wa akharuna yadribuna fil ardi, ko idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Kalmar nake so ku gane, yahsabuhumul jahilu, waɗanda ba su san dawan garin ba su ne aljahilu. Wanda bai san dawan garin ba, in ya ga aran ma sai ya tsammanin agani ya akwai kaya, ce aran ma ya tara. In ba ya tara ba, yaushe kullun yana nan? To tabbas kuma ya tara, wallahi Allah kaɗai sa abin Allah ya tara ma aran ma na lada, zuwan nan da yake da aikin nan da yake yi. Kaga fashi fa ya ja ya kuma saurara, ka fahimci abin, ya ja bakin ya kuma saurari wa'azin. Shin ya tsere ko bai tsere ba? Shi zai ja, bayan ya ja kuma ya saurari abin da aka faɗa, kuma a tashi ya je ya aiki. An riga an gama, kai kuma sauraron kake yi. Allah sa ana aikin, Allah ka ba da damar yin aikin. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf, wanda ba su san dawan garin ba, ba su san ya lamarin yake ba, suna tunanin masu wadata ne, masu arziki ne. Saboda me? Saboda kame kai. At-ta'affuf, kamun kai, riƙe kai. Al-iffatu daga al-iffatu ne, al-iffa shine kame kai, riƙe wani abu. To ta yaya za a iya gane su a ba su? Allah ce ta'arifuhum bisimahum, za ka gane su da alamomin su. Kai wanda ya san mai hakikanin mai wadata ya san mai wadata. Ka gane ai, mun san fari na Allah, mun san farin kanti. Fari na Allah an san shi, farin kanti ana gane farin kanti. Idan kana so ka gane fari na kanti ne ko na Allah, kalli gabbai. Wallahi kalli gabbai za su gwada maka. Kalli yatsun, kalli yatsunta na hannu ko yatsunsa na hannu, lalacewa, sakare, wai namiji na kwailin, sakare, wai namiji na bleaching.
Yau kai sakar, in ban da sakarci da kuɗi ka nema ba su fi maka ba. Wallahi in dai kana da kuɗi ɗan uwa, ka fi daudawa baki, ka fi gawayi baki. Wallahi fararen mata tsala tsala, wallahi su zaka aura. Ni ke ga maka wannan. Sakare ka zo kana ta kwailin, kana ɓata fuskar ka a banza. Gwamma ka je ka nemi kuɗi ya fi ma. Je ka nemi kuɗi, ka zo kana mai da fatar ka fara. Gwamma ita kan da in ta mai da kanta fara, ko kuka ce ba kwa yin baƙaƙen sai farare. Haka yake ko ba haka ba? Ko kuka ce ba kwa baƙaƙe sai farare. Shi yasa ku kuka jaza musu dole suke mai da kansu fararen. Amma a hakan da ka kalli yatsun za ka ga baƙaƙe, da ka kalli gwiwa hannun nan ka ganta baƙaƙirin. Ta gane ai. To mu mun san fari na hakika, mun san kuma kwailin. To shi ma mutum da ya duba ya san wanda yake mai wadata ta hakika, akwai kuma wanda kawai haƙuri ake. Da ka gan shi kai ka san kawai dai ana da yi. To ire-iren waɗannan in ka gan su kakka bari su kai ƙasa. Ka gane, kar ka bari su kai ƙasa, a tallafa masu, a taimaka masu, in ji Allahu. La yas'aluna nasa ilhafa. Allah ta'ala ce ba sa tambayar mutane kwata-kwata, su ba sa tambaya, ba sa roƙo. Kawai ‘yan tsaye ne ƙiƙam, ‘yan shiru ne, ‘yan gum ne, almu'tarru ne su. Ka gane ai. Wani ya ce kayya, ita ko kayya ka san tana daga cikin kalmomin da ake yabo da ita ko? Kayya ba ta cikin yabo. To Allah ka raba mu da kayya, Allah ka raba mu da kaico, Allah ka raba mu da asha. Imana Allah ka hore mana abin da za mu dama ba wanda zai dame mu ba. Allah muna roƙonka, Allah hore mana abin da za mu dama ba wanda zai dame mu ba. Ka san idan ka samu abin da zaka dama to sai ka dama, amma idan Allah ya haɗa ka da abin da zai dame ka to Allah ya sauwaka. Eh, Allah ta'ala ka fitar da mu. Wa ma tunfiqu min khairin, Allah ce dukkanin abin da kuka tashi ciyarwa na alkhairi, duk abin da kuka ciyar komai kankantarsa komai girmansa, fa inna Allah bihi alim, hakika Allah ya san abin da kuka yi. Waɗanda suka bayar ga yabo nan daga Allah. Allah ta'ala ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, lalle waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu cikin dare da wuni, cikin dare da wuni. Idan zaka buga misalin masu ciyarwa a jihar Katsina, dole komai kiyayyarka ko hasidin idza hasada ne kawai zaka fara sawa. In ji daga bakinku kai ku sami Alhaji mana, Alhaji Dahiru Bara'u Mangal, ko kaƙi ko kaso sai ka sa shi. Irin yadda yake ciyar da al'umma abinci, ba abincin kaɗai ba da kuɗi, wallahi billahi da za a samu ire-iren Alhaji Ɗahiru Mangal a Katsina guda 10, to ba za a zargi Katsina da talauci ba. Guda 10 a ce nan dai Katsina zone, Katsina Central a samu guda 4 kyawawa, a Daura zone a samu guda 2 masu kyau, a kuma Funtuwa zone a samu kamar guda nawa? Guda 3 ko 4 kyawawa. Alaji wallahi za a samu sassauci, za a samu sauƙi da sauƙaƙawa. Amma mutum ɗaya Alaji hannu ɗaya ba a ɗaukar jinka. Idan kuma ka bi akwai na ƙasa ƙasan sa masu yi bakin gwargwan abin Allah ta'ala ya hore, irin su wancan bawan Allah da ke can ƙwalon-ƙwalon aka ce ko? Ƙwalon-ƙwalon shi ma yana jaraba bakin gwargwado. Sannan a nan makarantar ma akwai bawan Allah da ke dahowa, shi ma yana kawowa, yana daho kula ɗaya amma ƙarota a ciko ta fal, sai dai muna cikin karatun ake karatu. Ka gane? Eh, muna nan muna karatu, ana kuma waje ana karatu. Rannan na fita na ga kula, na ce to wani Alaji wannan kula ba ma ganin abin da ke ciki, hide mu ga tafiyar ta ba ma ganin zuwan. Shi Allah ga ta mala, ai to masha Allah, to masha Allah, Allah dai ta'ala yake kyawun sakamako. Wannan kular ɗaya da kaga an kawo, da za a maka lissafin adadin ladar da ke ciki, Allah kaɗai san adadin ladar. Duk ƙwayar shinkafa ɗaya to yana da ƙwaya 700 mafi ƙaranci. To adadin ƙwayar shinkafa nawa ce ke cika kula? Nawa ne? Sai dai Allah ko? Sai dai Allah. To ɗan uwa, Karkare na ciyarwa, dan uwa, ka ciyar fi sabilillahi, ka bayar dan Allah, Allah ne mai abin bayarwa. Muna addu'a waɗanda ke yi, Allah ta'ala ka ƙarfafa gwiwoyinsu. Idan suna ciyar da buhu, Allah hore masu abin da za su ciyar da buhu 1000. Idan suna ciyar da tiya ɗaya ne, Allah hore masu abin da za su ciyar da tiya 100. Allah, idan gwangwani ɗaya ne suke ciyarwa, Allah hore masu abin da za su ciyar da tiyoyi. Abin na Allah ne, kuma shi ke ganin dama ya hore ma wanda yake so. ‘Yan uwa, mu gane ciyarwa, bayarwa ba ta talautawa, kamar da rowa da riƙewa ba sa azurta mai riƙewan. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, Allah ce lallai waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu bil-laili, a cikin dare, wan-nahari, da kuma wuni, sirran, a asirce, wa alaniyatan, da kuma sarari. Kaga ɓangare nawa kenan? Biyu ne ba, al-lailu da an-nahar, dare da wuni, ma'ana safa da dare da rana, sirran wa alaniyatan, a asirce da kuma mene, a bayyane. A cikin kowannan lokaci zaka iya bayarwa a asirce, za kuma ka iya bayarwa a bayyane. Da rana zaka iya ɓoyewa ka bayar, da daddare ma zaka iya ɓoyewa ka bayar. Da rana zaka iya fitowa ƙarara ka bayar, da daddare ma zaka iya fitowa fili ka bayar. Shi dai abin da Allah ke buƙata shine ka bayar dan shi. Ka bayar dan wa? Dan shi. To waɗanda suka bayar dan Allahu, Allah ta'ala ce a gaya masu falahum ajruhum inda rabbihim, lallai suna da ijarar su, suna da ladar su, suna da sakamakon su a wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, ran da za su yi ban kwana da wagga duniya, Allah ce ba su tare da tsoro, tsoron za su tunkari wani wurin da ba su san meye wurin ba, ba su san kowa ba, ba su da kowa. A tunaninsu Allah ce suna da kowa, kuma sun san kowa don suna da Allah. Wanda kuke tare da Allah ai shi ke na yi. Ba su tare da tsoro, walahum yahzanun, kuma ba sa bakin cikin cewa za su bar bayansu, za su bar gidan duniya inda suka saba, za su bar ahalinsu, za su bar danginsu, za su bar ƴan uwansu, za su bar mata da ƴaƴa. Idan mun tafi yaya za su yi? To suna da imani da yaƙinin sun baiwa Allah ajiya, Allah kuma ba zai wulaƙanta ba. Dan uwa, baiwa Allahu ajiyar ahalinka, Allah ba zai ci amanarka ba. Ta yaya ne zaka baiwa Allah amanar ahalinka? Ta yadda zaka tashi kama Allah abin da yake buƙata. Wallahi ma damar ka zama mutumin kirki, to Allah zai tsaya maka har bayanka. Allah ya gwada mana ƙarara a cikin Suratul Kahf cewa me? Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madina wa kana tahtahu kanzul lahuma. Amma me yasa Allah ya tsare masu dukiyar? Wa kana abuhuma salihan, uban ne mutumin kirki. Salaha ta uban aka kallo, aka kalla, gyara, daidaituwa da ingantuwar uban aka kalla, aka tsare masa bayan. Ka kalli gidan Imrana mana, mutumin kirki, bai da rayuwa aka haifi Maryamu, amma ta wulaƙanta? Ba wai ita ba, ɗan da ma ta haifa Isa bai wulaƙanta ba. Ɗan uwa, ka tsaya ma Allahu, bayanka ba za ta lalace ba. Idan ka ga bayanka ta lalace, to ba kama Allah abin da yake so ba. Wannan shine kawai. Ko bai wa Allah ajiyar ahalin ku, Allah ba zai ci amanar ku ba. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ce ba su da tare da tsoro ko bakin ciki. Idan kana neman Allah ya baka da tsoro, Allah ya baka da bakin ciki, to ka lazimci ciyarwa fi sabilillah. In dai ka bayar dan Allah, to Allah zai maka, ba wai kai ba, bayan ka ma zai masa. Me muke jira? Me muke nema? Har yaushe Allah na kiran mu mu zo mu ciyar, amma muna ta ruwa. Ha antum haula, a ha antum menene? Haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara'u wa in tatawallaw Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan baka bayar ba, Allah zai kawo wasu su bayar, ba za su zama irin kamar ruwaci ba. Allah ta'ala ka hore abin da za a bayar, ka kuma hore zukatan bayarwan. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Ɗan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu, ƙarami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Ƴan kasuwa da suke zuna cikin shagunan haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zuna cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.